Malam Ibn Hazm ya ce na zagaya, na zagaya, na ga duk abin da wani yake so akwai wanda baya son irinsa. Wani kuɗi yake so, wani ko baya son kuɗin ma. Wani ‘ya'ya yake so, wani baya son ‘ya'yan ma. Wani aure yake so, wani baya son auren. Wani mulki ya so, wani baya son mulkin. Wani ilimi yake so, wani ma baya son ilimin. Abin da kowa ya ittifaki ana son shine kwanciyar hankali da rashin baƙin ciki da rashin damuwa. Wannan kuma za a same shi a duniya ba. Masu kuɗi akwai irin tasu damuwar, masu mulki akwai irin tasu damuwar, masu ilimi akwai irin tasu damuwar, maza akwai nau'in damuwarsu, mata akwai nau'in damuwarsu, talakawa akwai nau'in damuwarsu. Da wuya ka samu wanda ba shi da wata damuwa ko wani baƙin ciki ko wani abu da yake ɓata masa rai. Wannan ne ba za a same shi ba sai an je aljanna. Aljanna ita ce kai dindindin, ita ma dindindin. Kai ba za ka ƙare ba, aljanna ba za ta ƙare ba. Ukuluha da'imun wa zilluha. Abincinta dindindin ne, saboda wanda za zauna a cikinta su ma 'yan dindindin ne.